Masoyiyata Hajiya Lubabatu. Hajiya Lubabatu, ikon Allah.
Sweetie na ni kaɗai.
Ikon Allah. Wallahi tallahi zuciyata tana son ki. Hajiya Lubabatu tawa. Na gode. Hajiya Lubabatu amaryata. Ke kaɗai.
Ka ƙara.
Ƙwal.
Kai kaɗai.
Babu wata.
Okay.
Ke ba.
Ni ma kai kaɗai. Daga ni sai kai.
Na gode. Masha Allah. Na tabbatar da cewa za ki ban kula daidai yadda masoya suke ba masoya. Kuma yadda za a yi zama. Na san za ki kwantar mata hankali. Madalla, wallahi shi zai ke burge ni wallahi. Wallahi ga baki ɗaya ga. Kai. Allahu akbar.
Amma dai ba ka kishiya.
Kishiya? Ni ban ma san ta ba saboda a unguwar ku kaf na duba babu wanda ta yi kyawun ki. Allahu akbar. Amma wani gode. To don haka yanzu kin ga akalla yanzu biki ya kusa. Da haka da mi da mi ya kamata mun tare.
Ba zan bar ki ba har abada, ba zan bar ki ba.
Masha Allah.
Me da me ya kamata?
Masha Allah. Masha
Za mu je mu kama hall ƙato.
Okay.
Ɗebo manyan ƙawaye na. Raƙashe.
Madalla.
Ya gice. Ya gice. Nuna ma duniya
Allahu akbar.
Da ko manyan ƙawaye.
Ye?
Allah ya
Ai ina son ganki cikin farin ciki. Allah kuwa.
Ka ga soyayya.
Madalla, madalla, madalla.
Assalamu alaikum salam.
Abokina ɗan Jibiya, ikon Allah.
Na gidan gona.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Ya himma?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To abokina, aure fa zan yi. Ai ƙwarai da gaske. Allah kuwa.
Ka ce kai ango ne.
A ni ango ne. Me yasa duk da je ka gaina ƙogo? Allah ina dogo. Kuma a unguwarka zan yi auren nan. Ƙwarai kuwa. Kuma a nan unguwarka.
Nan cikin anguwa ta?
Ƙwarai da gaske.
To wace ce wannan aure? Nan cikin anguwa ta?
Ƙwarai da gaske.
To wace ce wannan wani ba?
Amarya ta wasu sunanta Lubabatu. Ba Batu. Wallahi ina son ƴan nan fiye da tunanina. Ta shiga zuciyata sosai kuma ba zan iya hitar da ita ba. Saboda na lura ba ƙaramin kyawu Allah ya zuba mata ba. Kai na duba duk kaf a unguwan nan babu macen da ta kai ta a wurina. Kyawu. Ga diri. Kai. Da ita nake kwana, da ita nake tashi.
Shikenan, ba damuwa.
Masha Allah.
Sauran kwana nawa bikin?
Aƙalla da yanzu sauran kwana 3. Kwana 3 ya rage.
Okay.
Ai ƙwarai da gaske. Don haka ina so za ka raka ni wurinta. Sai mu hira ƙarshe.
Ka ce kai ango ne.
Ai ni ango ne.
Wai Lubabatu wannan yar gidan na kowa fa wannan?
Ita fa, ita fa. Duke iya ke da.
A kawai. Normal. Ba da bari in da ƙara shi aiki.
Masha Allah. Madalla, madalla. Na gode. Kai. Na gode, na gode. Yau zan nuna maka zuƙeƙiya.
Gaskiya ne. Zan da gida?
Nan da gida. Assalamu alaikum. Amarya, amarya. Gaskiya ta musamman amarya. Na san abin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah. Kai. Wallahi tallahi ga niga. Mutum ne ba ta. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Ce zan ci kare na ba babbaka. Hajiya Lubabatu. Amarya ba kya laifi.
Ko da kin kashe ɗan masu gida.
Wannan haka yake, wannan haka yake abokina. Allahu akbar. Me yasa fa nake ji da kai?
Ai dole ne.
Masha Allah.
Gaskiya amarya masha Allah.
Masha Allah. To Hajiya Lubabatu, ga abokina Hamisu ɗan Jibiya. Ina ji da shi.
Ni dama abokin da kake da faɗa min.
Amini na ne cikakke ma kuwa.
Eh, shi tabarakallah.
Masha Allah. Ina ji da shi, amini na ne tight sosai da sosai. Malam Hamisu, ga amarya ta Lubabatu.
Gaskiya ne, amarya, amarya.
Wannan ita ce cikakkiyar amaryata. Amaryata.
Amarya ta yi.
To don haka yanzu zan je wurin abokina Alhaji Sani Dija Tudun Mai Goshi.
Abto.
Ga abokina nan, sai ka tattauna min.
Zan yanzu kuwa zan tattauna ma komai.
Abin da ya kamata.
Ka je ka dawo yanzu.
Eh, ai yanzu zan tafi. Yanzu zan je in same shi.
Tashi kawai.
Saboda ba na so lokaci ya ƙure.
Tashi, tashi, je ka.
Ai yanzu nan kuwa. Dan haka da Allah ya ka tattauna min abin da ya kamata.
Yanzu komai.
Saboda ka kai ni amini na kai na kawo.
Kwarai, an gama komi, ka ji komi. Je ka, ka je ka. To, tashi, tashi.
Dan haka Hajiya Lubabatu zan
Tashi, je ka, je ka, je ka. Allah ya Yanzu zan ma komai.
Yawwa.
Je ka kawai.
Masha Allah.
Za a yi komai.
Masha Allah. Na gode, na gode ƙwarai da gaske. Na gode. Alhaji Na gode.
Je ka, je ka, je ka, je ka. Tashi ka je ka.
To masoyiya ta, zan je.
Sai ka dawo.
Masha Allah.
Ka kula mun da kanka.
Ba komai, na gode ƙwarai. Yawwa.
Tashi, je ka.
Masha Allah.
Tashi. Sai ka dawo.
To madalla.
Eh, zan kula ma da komai. Kai komai ba komai.
To madalla.
Yawwa.
Da Allah ka tattauna min.
Allah sarki, amarya, amarya. Kai. Wato abinda zan gaya maki amarya. Wallahi kin san Allah, tun da na shigo gidan nan ina kallon ki. Duka jikina sai na ji ya ce wani yar, ya ci wani dam. Wai dai Allah da. Sai na ji hankali na duka ya fita. Ya tafi ya ce sararin duniya je ya dawo. To yanzu kin san abin da nake so da ke? Kin ga dai auren nan yanzu ya kasance sauran kwana ƙalilan ko? Da haka yanzu ina da wata 'yar buƙata kaɗan. Amma fa ki kwantar da hankalinki. Ki ci arziki, ki ba arziki inda da haka ni yanzu kin za ki biya min buƙata. Ko me kike so gidan duniya zan yi.
Baka da matsala in dai ni ce.
Okay.
Shi kenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. To yanzu buƙatar da nake so in biya mani, yanzu mu ɗan shiga in kafin ya dawo. Dan yanzu kin gan shi ya dawo yana zaman bikin nan. Yanzu kin ina iya ganin shi ya dawo, kafin ya dawo an gama komi.
Kaga zai yiwu?
Kai! Haba, tun yaushe ma? Mu je, mu je daga ciki. Mu je daga ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Sani Dija Tudun Mai Goshi.
Na gidan gona, na gidan gona, na gidan gona.
Malam Sani, Alhaji Sani Dija Tudun Mai Goshi.
Kana nan abinci ashe rai kan rai.
Wallahi ba zan biya mutum a Madina ba. Wato ina neman aure ne a unguwarka. Kuma ka san wanda nake son aure?
A nan unguwar ta.
A nan unguwar ta. Ai ni na ango ne.
Abin ya zo kenan. Ya kamata a ce uwar aure ta zo ta
Ai na san ban da matsala da kai saboda ina son ku ɗauko kayan sauti.
Ok, za a yi DJ kenan. Zan yi wai a unguwa ta ma wai gidan wace ce kuma wa ɗan gidan waye kuma wace ce?
Ni da siriki na ne amma zan huɗu. Ƴar gidan na kowa ce.
Gidan na kowa? Ah, Lubabatu? Lubabatu ita ce kake so?
Ƙwarai da gaske. Fara sal gaya maka gadiri. Kai wallahi ni fa ango ne. Allah wallahi. Wallahi ni ango ne.
Abokina, saura kwana nawa ɗaura aure?
Sauran kwana 3.
Kuma ka yi binciken komai lafiya lau, ba wata matsala?
To me yasa na zo gare ka? Ai kai ma kaga.
Yanzu ne kake so in gaya maka?
Yawwa. Ya take? Saboda ku ne ƴan unguwa. Kaga dole mu nemi wani sirri a gare ku.
To gaskiya wannan yarinyar tana da matsala. Ba ta lafiya.
Me damuwarta?
Hakika ba ta lafiya.
To dan zazzaɓi wannan me?
Ne ya kamata a ce ka zo ka same ni ka bani shawara. Sai in gaya maka abin da
To yanzu baka iya gama a makara? Kai in ana gobe ɗaura aure da aka Bara ka ji, in ana tsoron kwana ɗaya, kai a ranar ɗaura aure ma aka samu matsala za a iya fasa ko.
Ai ka ce saura kwana 3 ɗaura. Lubabatu, Lubabatu.
Amma yadda na faɗa da yarinyar nan, ai lamarin ya yi abin nan. Don haka me ya matsala? To na kana ta wani jinjiri ne da rashin lafiya kake magana.
Abokina, yarinyar nan gaskiya ba zan ɓoye maka.
Yawwa, babu.
Ba tana da ƙanjamau.
Kan
Je ka yi bincike, ka ƙara wani binciken bayan wannan, ka je ka tambayi wannan. Sai an jima.
Ƙanjamau.
Ba zan bar ki ba, Aminatu, ba zan bar ki ba. Wayo masoyiyata, dan Allah ki taho gurina, Aminatu.
A to komai normal ne.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Yi mana.
To shikenan.
Ya sauri haka za ka
Za mu
Barka da taso mu te.
To tun yanzu.
Zo mu te, zo mu te.
To shikenan.
Zo mu te.
Bari shikenan.
Zo mu te, zo mu te.
Za mu
Komi za mu dawo, za mu dawo. Za mu dawo.
Shikenan, ku gaida gida.
Za mu dawo, za mu dawo, za mu dawo. Za mu dawo, za mu dawo. Bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Wannan yarinyar akwai matsala. Na fasa aurenta fas.
Ka
Fasa aurenta.
To me faru?
Akwai matsala. Yanzu daga wurin abokina nake. Yake gaya min cewa yarinyar nan tana da ƙanjamau. Jama'u. Ya aka yi? Me ya sanya?